Bismillahirrahmanirrahim. Ya fita zakka kashi na 6. Gidan su Maryam, bayan an ɗauro auren ne Usman ya shigo musu da kayan ɗaurin aure. Maryam tana jin an ɗaura ta ɗauki buta ta shiga banɗaki ta dinga rusa kuka kamar an aiko mata da mutuwa. Soyayyar Ammar na cin zuciyarta. Haka tayi ta istighfari saboda ta san yin tunanin wani da aurenka haramun ne. Haka nan ta lallashi zuciyarta da ɗaukar alƙawarin za ta ɗauki ƙaddararta a duk yadda ta zo mata. Za ta iya bakin ƙoƙarinta na ganin ta so Saminu, ta kyautata masa shi da mahaifiyarsa da ƴan uwansa. Mama da ya Usman ma auren jin shi suke kamar ba alkhairi ba, domin zuciyoyinsu babu daɗi. Gani suke kamar ba daɗi Maryam za ta ji ba in banda wahala, saboda sanin halin Hajiya Hindatu ba barinsu za ta yi su zaman lafiya ba, ko da Saminu na son hakan. Muna dai addu'a da fatan nagari a gare su baki ɗaya. Mutanen anguwa na ta shigowa yi wa Mama Allah sanya alkhairi tare da tambayar yaushe ne za a tare. Insha Allahu an kusa, zan sanar da ku kafin ranar. Sai wajen ƙarfe 6 Abba ya samu shigowa gidan tare da kiran Maryam, ya danƙa mata sadakinta a hannu, ya mata nasiha akan aure da kuma haƙuri da juriya ga dukkan abin da zai faru. Ki sani Allah da manzonsa zaki yi wa biyayya tunda sunna ce aure, gashi kuma burin mahaifinki ne da nima. Allah ya yi miki albarka, ya sa ki shiga a sa'a, ya kauda fitina a gidanki. Suka amsa da amin. Ta tashi ta ba su wuri su gama magana da mama. Sadiya, insha Allahu ba sai ta zo da komai ba, zan saka Saminu ya mata komai tunda kamar ƙanwarsa take. Alhaji, ka dai bari mu samu abin da za mu yi mata gwargwado na ikon mu. In ya so ya ƙarasa abin da bai samu ba. Ko ba haka ba ne? Allah dai ya taimake mu baki ɗaya. Nan da sati 2 za ta tare insha Allah. Bayan mun gama shawarar in dai zai ajiye ta ko nan ko wajen aikinsa can Lagos. To Allah ya kai mu. Washe gari da rana Maryam na kicin tana girki ta ji sallamar Hajiya Hindatu da ƴarta Zainab. Sai da gabanta ya faɗi, da ƙyar ta saita kansa ta amsa sallamar tare da durƙusawa tana gaishe ta. Ita kuma bata amsa ba, kallon banza take mata. Kafin ta ce, "Ke, ina uwarki?" "Gani nan," mama ta amsa ta da ƙarasa fitowa daga ɗaki fuskarta a sake. Ta ɗauka arziki ne ya kawo su. "Ku shigo Hajiya, ku ne a tafe?" "Ina za mu shiga Hajiya?" Ta faɗa ta da juyawa tana kallon mama. "Dama kina da ɗakin da za a shiga ne Sadiya? Wai ku kam wane irin mayu ne? Na raba ku da mijina shine kuka zagaya kuma kuka koma kan ɗana saboda rashin sanin ciwon kai? Wai kam kun ga mun yi kala da ku ne? Na ce muku bana son zumunci da ku. Ku ba ajinmu ba ne, amma kun ƙi ku yarda. Ku sani in dai Maryam ta shiga gidan ɗana, wallahi sai ta gwammaci mutuwa da rayuwa. Kar ku ce ban gaya muku ba. Ko zan yi yawo tsirara sai na kashe auren nan. In kuma auren ba zai mutu ba sai wahala ta kashe ta, don ba za ta yi rayuwar ƴanci ba a gidan ɗana. Na rantse. Dakata Hindatu. Shiru shiru ba tsoro ba ne, gudun magana ne, amma na ga baki san kawaici ba. To kin daɗe baki abin da zaki ba. Ki kwashe haukarki ki fita a gidana kafin na saka yara su miki ihu sha sha sha. In Maryam ta shigo gidanki ki kashe ta ke da ɗan naki. Kuma wannan wulaƙanci da kike yi min ya saka na so Maryam ta shiga gidanki saboda na ga iyakarki da izinin Ubangiji. Ko da za a sako ta daga baya sai ta shiga gidan don na nuna miki ke ƙaramar 'yar tasha ce. Fice min daga gida kafin na tara miki jama'a. Kasa cewa komai sai dan ta ɗan tsorata sai ta dake ta ce, "Mu zuba Sadiya, mu tafi Zainab, zan ba su mamaki. Ki dai ba wa kanki dai mamaki dan baki isa ki mana abin da Allah bai mana ba. Ke kuma tashi ki ƙarasa mana girki, kar ma maganar ta dame ki." Basu tsaya ko ina ba sai gidan malaminta saboda bata isa ta tunkari gidan aminiyarta Luba ba dan bata ma san ta ɗaura auren ba saboda gudun fitinarta. Sai da suka bi layi kafin suka samu shiga. Bayan sun gaisa take gaya masa abin da take so ya mata na raba auren Maryam da Saminu kafin ma a tare. Rubuce-rubucen shi ya tare da ce mata ta faɗi sunan uwar yarinyar, ta faɗa. Ya gama duban sa ya gyara zama. "Hajiya, wannan aure ba za mu iya raba shi ba." Ras gaban ta ya faɗi, ƙaryarta ta ƙare. "Kamar ya malam?" "Saboda akwai rabo a tsakaninsu. Sai dai in kika ce zaki raba, dole zaki iya rasa naki auren dan mijinki ya tsaya akan maganar auren. Sai dai a miki wani abu.
Amma kam gida sai yarinyar nan ta tare har ma da haihuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce? Ya zan yi malam? Gaskiya sai dai ki biyo ta makirci ko wani abu. Kuɗi ta ajiye masa, ko sallama babu ta fita hankali tashe. Ko da suka isa gida ta zauna ta yi jigum tana tunanin yadda za ta ɓullo wa lamarin. Zainab, kira min Saminu a waya ya dawo, akwai maganar da za mu. Namban shi ta danna, yana shiga ya ɗauka. Yaya, mama ce ta ce ka zo, tana son ganin ka. Ko minti 10 ba ta yi da kiran shi ba sai gashi. Gani mama, Allah ya sa mun samu mafita don gaba ɗaya bana saiti. Yanzu na je wajen malam ya ce auren ba zai mutu ba, in ko muka ce za mu kashe shi akwai matsala. Saboda dama babanka ya ce duk abin da ya faru da auren sai ya sake ni. Don haka ina so mu yi kamar ba abin da ya faru, mu samu ku tare a Lagos. Ina so ka bata azabar da sai ta zo da bakinta ta ce wa abban ka bata takardar ta bata so ka raga mata. Duk wani wahalar duniya da azabtarwa ina so ka yi mata. Kai duk wani horo ina so ka mata har sai ta gudu da ƙafarta. In za ku tare ina so ka tafi da Zainab, ka saka ta a university ɗin Lagos tunda dama bata fara a nan ba. Kaga za ta taimaka wajen cusguna mata. Kai amma mama kin kawo mana mafita. Yadda Abba ba zai zargi komai ba, in ma ta gaya masa wani abun sai na ce dama kullum cewa take da ta rayu da ni gwara ta mutu. Ko me na mata bata gani ba. Nan suka wuni suna ta haɗa sharri kala-kala. Sai bayan sati ɗaya Saminu ya samu Abba da maganar ranar Juma'a yake son komawa bakin aiki saboda dama hutun ƙarshen shekara suka samu. Satin gaba za su koma aiki. To dama na fi so ka tafi da matarka, don haka ka je gidan ku yi shawarar yadda za a yi. Ku fara fahimtar juna. Ai dama Abba duk dare ina zuwa, yau ɗin ma zan je mu ƙarasa abin da ya dace. To ikon Allah, yadda ka yi min biyayya Allah ya ba da ɗa mai maka fiye da wanda ka yi min. Amin. Kuma fa tun ana gobe ɗaurin aure bai koma ba. Ɓangaren su mama kuwa suna ta shiri daidai ƙarfin su. An siyo mata kayan kicin ɗinta daidai gwargwado na hali. Yanzu jira suke Abba ya zo su ji inda za a ajiye ta saboda maganar gado da sauran abubuwan amfani. Maryam tana zuwa gidan wata mai gyaran jiki da take unguwarsu ta ce za ta yi mata kyauta kawai su siyo kayan haɗi har magunguna. Shine Usman ya samu kuɗi ya bata take zuwa kullum. Komai dai a maleji ake yi don ba ƙaramin wahala yake sha ba kafin ya samu abin da zai kawo musu. Dan ma mama na ƴan sana'o'i da kitso shine suke samu na rufin asiri. Har suka samu suka siya mata kaya na fita kunya. Ƙarfe 8 na dare Saminu ya iso ƙofar gidan su Maryam. Yaro ya samu ya aika ya ce a ce Saminu yana sallama da Maryam. Sun ce ka shigo sitting room ɗin, yaron ya faɗa. Na gode. Da sallama ya shiga ya zauna yana jiran fitowarta. Ta yi sallama kafin ta shiga. Ina wuni yaya? Lafiya lau, ya kike? Lafiya, ya aiki? Gyaran murya ya tare da cewa dama na zo na ce miki ki shirya ranar Juma'a za mu tafi. Sannan ina miki albishir da ki shirya zaman uƙuba a gidana don sai kin gwammace ƙira da karatu. Ba dai kin yi nasarar shiga rayuwata ba, zaki da na sani sai kin yabawa aya zaƙinta. Kin ji na gaya miki. Ina so ki taho da likafaninki don sai kin mutu da baƙin ciki tunda kika shiga rayuwata. Sannan ki gaya wa mama ba sai an yi kayan gado ba tunda ba nan za mu zauna ba. Ki shirya zuwa Alhamis ki zama ready, bana son jira. Zugun Maryam tayi tana sauraron abin da yake faɗa. Ƙwalla ce tab a idonta amma ta hana shi zuba, sai kukan zuci take. Ina fatan kin gane. Eh yaya, good, sai mun haɗe, ya faɗa tare da dariyar ƙeta. Ta fi minti 10 a zaune ta kasa shiga gida saboda tunanin rayuwar wahala da za ta yi a gidan shi. Gashi ita ba ta so ta tada wa mama hankali, shi yasa ta ƙudurta a zuciyarta ba za ta dinga gaya mata komai. Haka dai ta tashi ta shiga ciki. Bayan ta shiga take faɗa wa mama. Mama, dama cewa yayi za mu tafi ranar Juma'a, amma na shirya tun Alhamis. To ikon Allah, da wuri haka? Gashi ba gari kusa ba. To Allah ya kai mu, sai ki ci gaba da zuwa wajen mai gyaran jiki ta ƙarasa miki da wuri. Kuma mama ya ce ba sai an haɗa kayan gado ba tunda ba nan za mu zauna ba. To Allah ya rufe asiri. Bari gobe idan Allah ya kai mu in je wajen Amani na samo miki turaren wuta masu daɗi tunda na ji duk ƴan unguwar nan na yaban kayanta. Turarukan akwai ƙamshi ga kuma jiki. To mama, Allah ya kai mu. Maryam, ina so ki yi haƙuri da juriya da jajircewa akan dukkan lamarinki. Sannan kin ga yadda muke zaune da mahaifinki kafin Allah ya ɗauki abinsa. Don haka ina so ki zama mai ladabi, biyayya, tsafta.
Da kalaman sanyaya zuciyar mijinki. Kar ki ce dan ya miki laifi zaki daina masa abin da kike masa. Ki zage sosai don aljanna ba a samun ta da sauƙi. To masu sauraro, za mu dakata a nan.